Assalamu alaikum yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan bidiyo, inda insha Allah a wannan bidiyo za ku ji maganar da zan yi akan wani platform wanda zai ba mu daman wato yin arbitrage trading ba tare da ATM card ba. As you all know here, abinda ake so idan za ka yi arbitrage trading, kawai a samu bambancin price, wato from one place to another, ya zamana cewa tsakanin wannan gurin da kuma wannan gurin akwai bambancin price. So in ya zamana cewa tsakanin nan gurin da kuma nan gurin an samu bambancin price, so kana da daman yin arbitrage trading kenan. So kuma a wannan platform din shine wanda ake kira Now to Trade, wanda na san mutane da dama sun san wannan platform din ko kuma a'a, sun ji maganganu akan platform din. So ba su duba da mutane sun fara da question kan cewa a yi magana akan Now to Trade din, a yi review akan shi. So shi yasa na yi deciding cewa bari zan yi review akan platform din Now to Trade. Yawa jama'a, na tabbatar duk wanda ya zo ya click wannan video, ka zo nan ne don ka samu daman cewa yadda za ka yi cardless arbitrage. So I guarantee you that ka zo gurin da ya dace, wanda za ka samu platform wanda za ka iya yin wannan cardless arbitrage din da ake magana, wanda baka buƙatar wani ATM card gurin ka yi shi wai. So wannan cardless arbitrage din dai za ka iya yin shi unlimitedly, kuma matuƙar dai ya zama da cewa kana da kuɗin da zaka juya, kuma kana da wayanka, kana da data. So insha Allah baka da matsala, you are good to go. So but before mu fara wannan video, da Allah ina roƙon da ka daure ka yi liking wannan video. So dan abin da zaka samu a cikin wannan video, insha Allah zaka ƙara samun bayanai akan platform inda yake magana za a yi wannan abun. So just try and like this video, kawai ka yi liking wannan video, sai mu ci gaba da video. Sabida mutane da dama kowa ya san yadda tsarin wannan platform ɗin yake da kuma ga yadda suke aiki da komi da komi. So a wannan platform ɗin dai za su taimaka maka ne gurin wato yi ma arbitrage, wato daga wannan exchange zuwa wannan exchange. Kamar yadda kuka sani, kai da kanka zaka iya yin wannan, ka sai wannan crypto daga wannan exchange din a farashi mai sauƙi, ka maida shi a wata exchange farashi, ka sai a farashi na sama. So amma kuma matsalan da kenan a most of lokuta idan aka zo a wannan fannin, zaka ga cewa wasu coins da kake ƙoƙarin ka siya a wannan exchange din ka maida su a wata exchange, idan ka siya a farashi mai sauƙi, sai ka ga cewa kuma ba za a iya bari ka fidda su daga ciki ba, sai ka ga cewa an yi suspending withdrawal na coin din ko kuma wani abu daban. So wannan platform din Now to Trade, they got you covered, za su taimaka ma gurin wannan, baka da matsala akan wannan. So abinda kawai dai kake buƙata, ka je ka registration da wannan platform din. Wanda a magana da nake so in muku, idan wannan Now to Trade din suna da tsari-tsari, wanda in dai baka fahimci wannan tsarukan ba, ka je ka fara amfani da wannan Now to Trade din, so a gaskiya zaka iya zuwa kai losing kuɗinka ko kuma wani abu, saboda zai zama na cewa a gurin transactions ɗin da za a yi, so akwai fees da za a caje ka da wani abu, wanda dole sai ka tsaya ka rubuta wannan ɗin, ka san cewa ga abin da ka kashe a charges in fees ɗin da aka maka, kuma ga abin da ka samu profit in, so da ka san cewa eh, ga profit ɗin da ka samu, ga komai ga komai. So wanda dai ba tare da ɓata lokaci ba, ina so before mu tsunduma cikin wannan video in gaya muku disclaimer na: this video is not by any means for financial advice. If you are looking for financial advice, please contact your financial advisor. This video is only meant to help your brain grow and get educated about what you don't know about cryptocurrencies and arbitrage trading. So kamar yadda na yi magana, wannan platform din Now to Trade za su taimaka maka ne gurin cewa za ka yi depositing coin naka a ciki. Wato za ka iya deposit ta hanya guda biyu ne, ta hanya guda, afwan, ta hanya guda uku, wato ta hanyar Bitcoin, Litecoin da kuma Dogecoin. Wato hanyoyi guda uku kenan za ka iya deposit a cikin wannan Now to Trade din, sai ka je ama trading, ka samu profit inda zaka samu, wanda duk profit inda zaka samu a cikin awa huɗu huɗu ne, wanda a wannan awa 4 kana da daman da zaka samu profit kuma ka ƙara placing wani trade a wata awa 4, wanda ya danganta kawai daga time ɗin. Kuma za a nuna ma cewa kafin ka yi ma wannan trade ɗin, idan ka yi da adadin kuɗi kaza ko kuma a kuɗin da kake da shi. Wato wannan platform ɗin, daman da za su baka, wato zai zama na cewa kuɗin kama da kake da 25% kake so ka sa ko 50% ne a ciki, coin da ka tura a ciki kenan. So ya kake so amma trade nashi? So kuma abin da yasa na ce muku da Bitcoin kaɗai ake trading a cikin gurin, so amma kuma kun san Bitcoin yana da tsada na fees da waye-waye gurin transaction. So wannan platform ɗin sun zo da abubuwa masu sauƙi, wanda a gefen transaction na tura coin ɗin a ciki, instead of a ce Bitcoin zaka tura amma wannan fees ɗin, saboda Bitcoin da yake kan blockchain na Bitcoin kaɗai yake turuwa. Kamar yadda kuka sani, Bitcoin da yake kan blockchain ɗin abin nan BEP20 baya da wahalar transaction da BEP2 da kuma Ethereum baya da Ethereum da asalin blockchain na Bitcoin su ne suke da wahalar transactions. So za ku tarar cewa shi wannan ɗin za su baka dama kai depositing da asalin Dogecoin naka. So idan kai depositing da shi wannan Dogecoin ɗin naka.
So zai zama na cewa kaman wata dama ce kuma zaka samu ta kai converting na shi, wato daga Dogecoin ɗinka ka kuma yi converting ɗin shi zuwa Bitcoin a cikin wannan gurin. So idan ka yi wannan conversion ɗin, za su maida ma da shi Bitcoin, kuma ba wai wani fees ne za a maka charges ba haka ko wani abu. So wanda dai tsarin dai kusan mai kyau ne gaskiya. So amma kuma in term of cewa wannan platform ne, su za su taimaka maka da duk wannan hada-hadar da za a yi. So su ma ba za a rasa wani fees da za su maka da waye-waye ba. So ya danganta dai abubuwan. Kuma dama harkar arbitrage, duk wanda ya san arbitrage ya san kawai calculation ne za ka yi da kanka, ka san cewa in ka yi using kaza, ga asalin kai moving daga nan zuwa nan zuwa nan, ga charges da za a maka. So in an maka wannan charges din, za ka san cewa ga profit inda za ka yi making. Idan ka cire charges har komai da komai, za ka ce, eh, to ga profit inda na yi making. So a wannan platform din, abinda suke yi, misali yanzu kamar yadda na fara bayani, za ka zo ne ka yi ce kana so ka yi transaction misali da su, za ka turo da coin ɗinka. In ka maida shi Bitcoin, ya danganta, wani zai zo baya da matsala, shi ko no transaction na Bitcoin fees in zai kai ba zai damu ba, zai iya transaction in shi at once, ko dala $20 ne, $30 ne, ko dala nawa ne, zai iya biyan fees in, ba zai damu ba saboda yana da babban capital. So amma kuma a wanda yake da ƙaramin capital, kaga dole zai fara tura da Dogecoin ko kuma Litecoin ne su mai, daga can sai ya yi conversion nashi ya koma BTC, sai ya placing trade nashi. So kuma kamar yadda kuka ji na ce, wannan platform din gaskiya, wato wannan platform din zaka iya unlimited arbitrage da shi. So amma kuma babban matsalar da kenan, idan baka san yadda zaka yi wannan calculation ba, da kuma a ce baka da experience kan abun kwata-kwata, so wannan gaskiya zai dan iya baka matsala. So but amma once ka san wannan abubuwan, yadda zaka yi da kaza da kaza, ka yi calculating nawa fees inda za a cire maka da komai da komai, so you are good to go, baka da matsala. Kuma za ka yi arbitrage ɗinka unlimitedly ba tare da ma ka buƙaci wani ATM card ko wani abu ba, saboda kamar yadda na faɗa, duk lokacin da za ka yi placing trade a maka trading ko, za su nuna ma cewa ga profit inda za ka samu in 4 hours, wannan guaranteed ne. So kai a mutum zai zama wahala gare ka, ba za ka ma iya moving coin daga wannan exchange zuwa wannan exchange in ba, a ce in 4 hours ka yi making at least irin wannan profit in gaskiya. Na san wani kuma zai yi mamaki ya ce, a to su wannan an ce in Bitcoin ake yi, kuma Bitcoin yana da tsada, wato wani ba zai iya consuming ya sai Bitcoin guda ɗaya ba, musamman duk irin wanda za a ce manage ake yi kawai, ba zai iya sayan Bitcoin guda ɗaya yayi wannan abun ba. So ba wai dole sai kana da Bitcoin guda ɗaya ba. Profit inda za a baka zai nuna ma cewa ga profit inda za ka samu idan ka using Bitcoin guda ɗaya. So kai kuma sai ka yi amfani da cewa eh, ga capital da kake da shi a ciki, so sai ka yi calculating ka gani idan ka yi using capital kaza, shin nawa ne zai zama profit naka. Kamar yanzu misali a ce wanda ya yi using Bitcoin guda ɗaya zai samu profit wanda ya kai dala 200 haka da wani abu, ko kuma dala 100 da wani abu. So sai ka yi kai kuma minusing, ko kuma in ce dividing, kaga ya naka zai kasance. Misali idan ka yi using 0.01 BTC, shi ma still nawa za ka samu. So with this you will be able to calculate the profit dai akalla, wanda na san kowa zai iya wannan kuma lissafin. So wannan platform din dai, na san wani zai tambaye ni a comment section ko kuma a WhatsApp ko wani abu. To instead of in barna ma lokaci sai ka tambaye ni wai na yarda da su ne ko wani abu, in this kind of abun zan gaya muku cewa Noun to Trade dai ni ban san su ba, ban da wani partnership ko kuma alaka da Noun to Trade. So kawai duba da yanda wasu mutanen mu ba su san da abun bane yasa na ce to shikenan, tunda mutane suna tambaya na in yi reviewing kan abun, so bari in muku bayani cewa ga yanda tsare-tsaren Noun to Trade yake tafiya. So duk wanda yake da interest zai iya yin wannan abun ko wani abu. Zan je bar link nasu a description wanda mutum zai iya yin registration da komai, wanda kuma duk wani guiding da ya kamata a ce mutum ya samu ya san yadda zai yi amfani da wannan Noun to Trade in, da wani question da yake da shi kafin ma ya fara ko wani abu, kafin ma ya sa kuɗin shi ko wani abu. Kamar yadda na ce, before ka sa kuɗin ka, yana da kyau ka san ya wannan abun yake tafiya, ya tsarukan su. Ba wai ka ji kawai eh yanzu ka kalli bidiyo ka ji ga yadda abun yake ba, ko kuma a since before za a ce yanzu na tabbatar wanda suke kallon wannan bidiyo za a samu wanda dama ya san about Noun to Trade, ya san ko menene Noun to Trade din. So amma kuma ya kasa fahimtar ya lissafin da calculator din yake tafiya, saboda abin zaka tarar cewa idan kana farkon using nashi, gaskiya yana dan da wuyar sha'ani. So amma insha Allah with all this baka da wani matsala insha Allah, as long as kana cikin VIP group ina, zaka samu duk wani bayanai da ya kamata a ce ka samu. Duk wani tambaya da kake da shi, zan ba da lokaci kuma insha Allah in ga cewa na ansa wannan.
Na tabbatar mutane da yawa za su ta mamaki ina faɗin VIP group, VIP team. Shin menene benefit inda za su samu idan sun yi joining VIP team din? So update ne zaka samu, update ne abin da zaka samu. Yanzu haka kwanakin nan I'm working tirelessly hard in ga cewa duk wanda yake cikin VIP group din, insha Allah yayi benefiting wani abu wanda akalla akalla ba ruwan shi da kati kwata-kwata, wanda zai yi ce wai kati yake bukata yayi wani abu da zai yi ko wani abu daban, wanda insha Allah wanda suke cikin VIP team din kuma za su fara ganin result. Sannan kuma permanently, privately kuma there is wani abun nan da zan yi running insha Allah daga nan zuwa kwana 4 ko zuwa sati ɗaya, za ku fara ganin video update akan abun, ga yadda yake tafiya, ga komai, wanda wannan is not part of VIP team gaskiya. So wannan kuma shi ma yana da wani abun nan nashi na daban, wanda in dai mutum ya ji yadda tsarukan suke da komai, kuma ya tabbatar da cewa garanti ga abin da zai iya samu, so zai ji cewa wannan abun nan da za a yi requiring ya biya, zai ga cewa eh, idan ma ya mai da hankalin shi ya yi wannan abun, so a ranar da ya yi biya wannan kuɗin ya samu wannan course da nake magana, a ranar zai iya mai da wannan kuɗin nashi har ma ya ɗora wani abu akai. Sannan kuma yana da daman ya ci gaba da yin wannan abun as long as wannan platforms za mu yi amfani da su a wannan abun suna aiki. Kuma wannan platforms a yanzu, a yadda abubuwa ke tafiya, matukar dai duniya ba za a daina international transactions ba, so za su ci gaba da aiki. So na kuma san a yanzu duk wanda yake harkan online ɗin ya fuskanci menene arbitrage, ya san wai maganan ma a ce an daina international transfers ba ma bata taso ba kwata-kwata. So insha Allah, as long as wannan suna tafiya, wannan platforms ɗin kuma da nake magana a zamu yi wannan abubuwan da su, za su ci gaba da aiki insha Allah. So just yawa, so just kawai na zo muku da update ne akan shi wannan Now to Trade ɗin da ake tambaya na ya kaza ya kaza na shi. So insha Allah na tabbatar da wannan dai idan mutum ya ji zai fuskanci ga yadda wasu tsaruka suke na Now to Trade. So duk wanda kuma yake da wani tambaya ko kuma wani abu zai iya tambaya a comment section, ko kuma a zai iya joining other demo group da zan yi providing link nashi. So in kana da wani tambaya a can kai, insha Allah zan ƙoƙari in ga cewa na amsa maka tambayan ka as long as ya kamata a amsa ta a demo group din. So na bakku lafiya, naku AB Tech and Crypto, and I always wish you all the best. See you at the moon, guys.